Kan sha'anin aurar da 'yan nan tasa da kuma gudanar da manzan Allah. To muna roƙon Allah, wannan aure da za a yi, Allah ya sa albarka a cikinsa. Allah ya sa albarka a cikinsa. Allah ya zaunar da wannan yarinya lafiya. Wanda ba su da aure, Allah ya sa su yi aure. Shugaba ya ce ya ma'ashara shaba man istata'a minkumul ba'a falyatazawwaj. Saboda munasaba aure ta sa sai na faɗi wannan. Ku samari, in ji Kamilu Zaki, ya ce ku samarin duniya. Ka san shi yana magana fa ba wai na iya gabansa yake magana da su, saboda yana da wata miza da Allah ya ce kul ya ayyuhan nasu, riƙe aure a cikin ku. Manzo Allah ya ce ne masa izini ya aure. Kar ka zauna ba kai aure ba. Aure sirrin shugaba ne. Idan kana son ka daidaitu, ka samu istiƙama, komun tafiyarka a cikin lamarin muhabba da lamarin Allah, in ba ka yi aure ba har yanzu tawayar da take binka ba ya kankanuwa ba ce. Samu ka yi aure, ka yi aure, ka samu 'yar mutanen Allah ka aure su, ka samu 'yar mutanen kirki ka aure ta. Shi wannan auren akwai wani sirri na annabi a ciki, akwai sirrin shugaba. Isa kai tsaye ya ce annikahu sunnati, aure sunnata ne, famar ragiba an sunnati falaysa minni. An baka yi aure ba, annabi ya ce akwai rijalu a gabanka, kai aure. An tambayi Sina Abdullahi dan Abbas, waye ya fi kowa mukami a gun Allah? Sai ya ce wanda ifi kowa yawan matan nan. Yana nufin shugaba a daidai lokacin, kuma ina nuna cewa shugabanmu Allah ya nuna manzilarsa ta nahiyar aure ma. Fankihu ma tsaba lakum minan nisa'i masna. A aure fa ma farko Ubangiji cewa bi za ku fara aura, wasu lasa, ko ku aure uku, warba, ko ku aure huɗu huɗu, in ji Allah. Fa in khiftum alla ta'dilu fa wahidatan. Idan kuna tsoron ba za ku yi adalci ba, to ku zamanto wato ku auri ɗaya. Shugabanmu alaihi salatu wassalam yana cewa khairukum khairukum li ahlihi, wanda duk ifi matsayi a gun Allah, wanda ifi kyautata wa iyalansa, matarsa kenan. To yanzu kai san ma baka yi auren ba, ina ma kake da wani khairiya ma kenan? Sai ka yi auren ma ka shiga wannan layin ma da shugaba ya faɗa. Khairukum khairukum li ahlihi, wanda duk ifi matsayi, wanda ifi kyautatawa matarsa, iyalinsa. Sahibu shari'ati ya ce wa ana khairukum li ahli. Sai dai daga farkon duniya zuwa ƙarshe a samu wanda ya iya kyautata wa iyalinsa kamar ni, to babu. Isa ko ina sai fifikon nan ya bayyana. To don haka wannan aure Allah ya sa albarka a cikinsa, Allah ya sa albarka a cikinsa. Muna godewa Allah. A munasabar zamanmu, kamar yadda na faɗa tun farko, bisa shuhudi na waɗannan rijalai manya-manya da suke zaune, kai da ganin nan gurin ka san ai wasa ba zai haɗa wannan abu, ka san ƙaramin abu ba zai haɗa wannan zaman ba. Wannan zaman duk inda aka ce taron shugaba ne, to za ka ga ya bambanta da kowane irin taro ɗaya. Ke ka ga ɗan ƙaramin yaro ya zo, ya kuma ka ga furofesa a zaune shi ma ya zo. Amma in ba wannan taron ba ne, kowane taro yana kowa nan akwai Sirri, nau'in sirrin da za a wurga masa zuciyarsa, gwargwadon yadda ka daidaito da istiƙama za ka saurari sha'anin annabi, to irin hasken da za a baka ta yi bai yi kama da na wannan ba. Shi wannan ga abin da za a bashi, wannan ga abin da za a bashi, saboda fifiko da martaba da matsayin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mu kasance masu ladabi, masu kyakkyawan sauraro, masu ban girma ga Sayyidul Wujud. Garin Jos gari ne da na sha faɗa, ruhin mahabba yana yawo a garin nan, rijalai sun yi ajiya a garin nan, kuma kullum ajiye-ajiyen da suka yi, masu ɗaukan ajiyar suna zuwa su ɗau abasu. Sawun rijalu ya taka wannan gari, kuma kowanne ƙasaitacce in ya zo yana ajiye gurbi, yana ajiye ajiyarsa, ya bawa waɗanda su zo su ɗauka. To shi sa wannan gari yake da albarka, yake da haske, yake da abubuwa masu dukka. Shi wannan garin, Allah ya ƙara masa albarka, kuma Allah ya ƙara wa wannan gari zaman lafiya, Allah ya ƙara wa wannan gari aminci. Dukkan garuruwan musulmi Allah ya amintar da su. Taƙidin kafurai akan al'ummar musulmai Allah ya wargaza shi. Allah ya ba mu luɗufi, Allah ka ninka arzuka bijahi Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Shugaba sallallahu alaihi wasallam shine ya haɗa mu a wannan guri. Da taken abin da za a faɗa a nan, taken muhadaranmu shine Muhammadu lam ya'rifu ghairu ilahi. Yawwa, shine taken bajo na wannan taron namu. Muhammadu lam ya'rifu ghairu ilahi. Da na shi na matan karanto na sa shi mai taron baban umma an buga wannan, babu wanda isan shi sai Allah. Shi kadai shi ya san Annabi Muhammad, shi ya san Sayyidul Wujud, shi ya san me yake nufi da shi. Babu wani mutum da zai iya gane matsayin annabi. Shi sa nassa manzo Allah yake cewa ana akramul khalqi ala Allah. Duk wanda yake riko da majami'u na zuciyar kaunu gaba ɗaya. Shehu Ibrahim ya faɗi wata kalma, kuma ita ya kamata mu fa sai a gun maulidi aka ce ake roƙon mu ma fa mi haka. Shi kuma ga abin da Shehu yake faɗa, yake cewa ala fasqili jaharan mudamul mahabbatul amini allazi yamdi bi aqali falam yubqi. Yace ni wannan annabin shi ya kwashi hankali na ya tafi da shi, bai ban min rago ƙwaya ɗaya da zan yi amfani da shi a wani guri ba. To mu kuma sai an zo gun maulidi ma fa muke cewa don girman Allah kowa hankalinsa dawo da hankali na a kansa. Sai Allah ya ce ya yarda kada wani abu ya kuma ɗarsuwa a zuciyata in ba manzan Allah ba. To daga nan baka ga yadda rayuwarsa ta koma ba. Shi sa ka ji ya dawo yana cewa habani wa a adani wa ajzala nailahu wa hatta haba ma zikirhu gairu jaiz. Ce wallahi shugaba ya ba, ya kuma ƙara mu, ya kuma bani. Ce har sai da ma ya ban abin da san ma ba zai yi faɗa ba. Ismarihan ma dumta tadri Muhammadan. Ka rayu cikin farin ciki, ka miƙe ƙafarka ka wala inda ka san annabi. Ya ce fadari sumal mamud, wanda isan sunan shugaba fi daharihi hufiz, Allah zai kiyaye shi a zamaninsa.
Jama'a, shugabanmu sunansa Muhammad, Allah ya ƙara masa tsira da aminci. Sunan shugaba Muhammadu. Wannan sunan shine akramul asma'i. Wannan sunan duk halitta Allah baka masa. Wannan sunan babu wani suna da itattare manzila ta daraja min awwaliha ila akhiriha sai wannan sunan. Saboda fa sunansa Muhammadu, malam, sai gashi da sunaye, kowane suna fassarar sunan annabin yake yi. Yanzu a cikin Dala'ilul Khairati za ki gaji mai Dala'ilu ya ce zan kawo sunayen annabi guda 200 da guda ɗaya. Farko sai ya ce Sayyidina Muhammadu. Saboda sunansa Muhammadu sai ya zama Ahmadu, sai ya zama Hamidu, sai ya zama Ahidu, sai ya zama Wahidu, sai ya zama Hashiru, sai ya zama Aqibu, sai ya zama Yasin, sai ya zama Ɗaha, sai ya zama Muzammil, sai ya zama Mudassiru, sai ya zama Uzunu Khairin, sai ya zama Sahihul Islam, sai ya zama Izzul Arab, sai ya zama Sahibu Taji, sai ya zama Kashiful Kurabi, sai ya zama Rafi'ur Rutabi. Wannan duk sunayen annabi ne. Idan aka je ka ɗauki Dala'ilu ka karanta sunayen nan, za ka ji an ce Sayyidina Makasusin bil Izz, Sayyidina Makasusin bil Sharafi, Sayyidina Makasusin bil Majidi. Za ka ji an ce Sayyidina Sahibul Wasilati, Sayyidina Sahibul Saifi, Sayyidina Sahibul Izari, Sayyidina Sahibul Na'alain, Sayyidina Sahibul Hujjati, Sayyidina Harisun Alaikum. Kai fa sunansa kenan. Yana da suna Sayyiduna Harisun Alaikum. Duk kuma wannan sunayen da kaji mai Dala'il ya faɗe su, ba fa wani gu za ka tafi ka nemo su ba, cikin Ƙur'ani za ka koma. Duk anan Allah ya faɗe su. Wannan sunayen guda 201 ba a ko'ina suke ba, suna cikin littafin Allah. To da kansa kuma Sayyidul Wujudu za ka ji yana cewa li khamsatu asma'in inda rabbi, ina da suna ɗai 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 guda biyar a fadar Allah. Ya ce ana Muhammad wa ana Ahmadun, ba bi kenan ba, sai ce wa ana Almahi wa ana Ahmadun, sai ishuru a kansu. To ai fasararsu ba ta fasarwa. Wannan sunan biyu, billahi la ilaha illa huwa, ilimin kai an ka fasara, to iya dai abin da ka sani ka faɗa. To amma a na ukun sai ce wa anal mahi, ni ne almahi. To kama an tambaye shi me fasara almahi, sai ce allazi yamhullahu biyal kufra. Kaji ma'ana, ya ce duk wanda kaga ya bauta wa Allah, to ni Allah ya sa ya goge wannan kafircin a zuciyarsa, isaka ni a cikin zuciyar tasa. Ma'ana ni ne kilinar Allah, shi ne ma'anar ma'i, allazi yamhullahu biyal kufra. Duk wanda kaga yana sallah, sirri na ni a jikinsa. To ɗaya kenan. Sai kuma ya ce wa anal hashir, ni ne hashiru. An tambayi, kama an tambayi shugaba, ya Rasulallah, me hashiru? Sai ce allazi yuhsharun nasu ala qadami, ni ne wanda ka san saboda buwayar Ubangiji kowa ka gani Buwayarsa ‘yar takaitacciya ce. Ƙarshenta a ce kai shugaban ƙasa ne, kai shugaban ƙasa ne, kamar misali a ce shugaban ƙasar Najeriya ne kai. To ai yanzu aka yi tsallaka nan wata ƙasa na kewaye da ƙasashen Afirka nan, aka ce da Allah irin maganar nan da ake bi ta hanya, aka ce ka san sunan shugaban Najeriya? Wallahi an samu mutum sun fi 100 ba su iya faɗa sunan shugaban Najeriya ba. Nan ko gashi ya cika ko ina da ina, ana cewa shine kaza, shine kaza. Shi ko shugaba ai shine alhashir allazi yuhsharun nas. Wani dan uwa ya turo min da wani kilif, kilif ɗin nan ya firgita ni mal. Ka san sallar Kiristoci ai ga ta nan kwanan nan za a yi ta ko? To sai a ƙasashen Turai sai irin wani ɗan jarida sai ya biyo hanya, sai yake tambayar irin mutane haka, me za ka ce game da wannan rana? Kowa ina faɗar abin da zai faɗa, kowa ina faɗa abin da zai faɗa. Sai wata mata ta zo za ta wuce, sai tambaye ta, me za ki ce game da wannan rana? Tana nuna rana ce ta farin ciki, rana ce ta sadar da zumunta, rana ce ta kaza. Me za ki faɗa game da Nabiyullahi Isa? Ta yi bayani, ta yi bayani. Kawai ɗan jaridan nan sai ya ce da ita, me za ki faɗa game da shugaba Muhammadu? Malam, ba ya ta kama kuka ba, ya ta fashe da kuka. Ya ce, kukan me kike yi? Ta ce, ai shi wannan in ka faɗi sunansa ji nake wani abu yana ratsa jikina yana shiga. La haula wala quwwata illa billah. A hanya kurin ya tsince ta, amma yi mata wannan tambayar sai ta sa ta kama kuka. To kaga shugaba, kaga gaskiyar Allah da Allah yake cewa ya ayyuhan nasu qad ja'akumul haqqu min rabbikum. Ga gaskiya nan, shi shugaba gaskiya ne. Manzo Allah ya ce wa anal mahi, ni ne almahi allazi yamhu Allahu bil kufra, wanda Allah yake goge kafirci da ni. Duk wanda ya yarda da Allah to an sa sirrin annabi an goga a jikinsa. Wallahi in ba a goga wannan sirrin ba, ba zai shiga musulunci ba. Sannan kuma sai ya ce wa anal hashir, ni ne hashiru. Me ma'ana hashiru? Sai ya ce allazi yuhsharu nas ala qadami. Yanzu nan gurin ai za a iya cewa ga shugaban taro a nan ko? Amma wannan taron mutum nawa ne suka san ana yin sa a duniya? Aka ga ba za a ɗau percentage ko ɗaya ba, ko ba haka ba? To shi kuwa Allah yana so wannan gwanintar da iya ajiye a zatin Muhammadu, to ya fi ƙarfin kurin a iya duniya a yi bayaninsa. Ce abin da za a yi sai ya tara na farko da na ƙarshe, kowa ya tashi. Yanzu dan Allah idan aka tashi adadin yawan mutanen Jos min awwalihim ila akhirihim, an ka gansu ba ya kasu mai ba, ke ka mutu. An ka ga yawan ɗan adam ɗin da aka yi a Jos daga ran da aka soma binne mutane a garin nan zuwa yau, Allah ya ce dusu tashi, ya za ka gani? Za a samu ragowar guri da za a zauna? Ba za a samu ba, gari ya cika. To ba iya mutanen Jos ba, Allah zai tashi awwaluna da akhiruna. Duk wanda Allah ya taba halittarsa ya tashi. Eh, shi za ka ji Allah ya tambayi manzo Allah, walau tara isfazi'u fala fauta wa ukhizu min makanin qarib. Allah ya tambayi manzo Allah, ya kake ganin abin ko zai kasance ya Rasulullah? Fa kaifa idza ji'ina min kulli ummatin bi shahidin wa ji'ina bika ala haula'i shahida. Ya ka gani ya Rasulullah? Ya kake ganin abin zai kasance ranar da na tara farko da ƙarshe?
Kuma duk wanda na tara a gurin nan sai an masa shaida akan yayi abin da na ce ko bai yi ba. To su ma waɗanda suka yi shaidar zan haɗa su gaba ɗaya, na ce in kai musu shaida ita zan karɓa, in ka yadda in ƙyale su, in baka yadda ban ƙona su. Allah ce da manzo Allah, ya shugaba, ya kake ganin abun kuwa? Wai mamakin abun Allah yake nuna wa shugaba. Ka san ko abun bayana. Saboda haka yan uwa, yanzu babban abin da nake so in ƙara jan hankalinmu a kansa shine a Ubangiji tabaraka wa ta'ala duk da shirya waɗannan mashhadodi masu ban tsoro, masu ban mamaki, ga su nan kuma ya wanzar da maganar kullum sai an yi ta. To abin da ya wajaba, wannan annabi yana da haƙoƙi a kanmu, ina da haƙoƙi a kanmu, kuma zaman lafiyar bayi da Allah shine a bashi wannan haƙoƙin nasa. To kamar mutum zai ce, ta ina zan ba wa shugaba haƙƙinsa? To ƙofofi ne ga su nan. A yi shiru. Me ake yi nan? A samu nutsuwa, a samu nutsuwa. To alhamdulillah, alhamdulillah. Yawwa, alhamdulillah, alhamdulillah. To jama'a, kun ga dai irin abubuwan da nake faɗa ko? Kun ga irin abubuwan da nake jawo hankalinmu a kansa. Idan ana zancen annabi, idan ana zancen shugaba, sai ka san me kake yi, sai ka shiga nutsuwarka, sai ka ba da kulliyarka akan cewa ka san me ake yi. Kuma kullum in ba a koyi haka a gurinmu ba, to a ina za a koya? Ni sirri cewa muddin wannan ka'idar tasa aka karya ta, to abin da ake neman ba za a samu. Idan aka zo ana taro irin wannan, to shine abubuwan da nake faɗa. Duk wanda suka kai min gayyata, sai in gaya musu in ce, kun shirya da kyau, za ku iya karɓar saƙon da za a baku? Zai karɓu a gurinku ko ba zai karɓu ba? In zai karɓu shi kenan, sai a zo a bayar. Yasa nake kullum a irin wannan nahiya nake godewa mutanen Bukur Bisa maulidinsu da suka yi. Maulidinsu ya aje a ɗauki sigar yadda suka yi a dinga yin haka. Yawwa, saboda shiri ake da gaske, samu nutsuwa. Za a yi yadda ka ji Allah ya ce idan ana karanta ayoyi za ku da alƙur'anu fastami'u lahu wa ansitu, to haka ma idan ana zancen annabi fastami'u lahu, sai kun ji wannan maganar, wa ansitu, kuma dole sai kun yi shiru. Sai ka yi shiru. Sirrin hamdu ake faɗa, da'iratul hamdi. Ibn al-Qayyim al-Jawziya yana cewa wai kai mutum ba za ka hankalta ba, baka ji sunansa Muhammadu ba, aka bashi littafin da ya fara da alhamdu, aka bashi wata al'umma masu suna Hammaduna, aka bashi wata tuta sunanta Liwa'ul Hamdi, aka bashi wani position, wani matsayi a gobe alkiyama sunansa Al-Maqamul Mahmud. Allah yake cewa wa minal laili fatahajjat bihi nafilatan laka asa an yaba asaka rabbuka maqamun mahmuda. Malam, in fa ya hau kan al-maqamul mahmud, kullum sai na maimaita, wanda suka yi masa hidima 100% ma, billahi lazi sa gan shi akan al-maqamul mahmud ya sun fashe da kuka, sun ce ya aka yi suka tsaya a iya inda suka tsaya, me yasa ba su ƙara matsawa gaba ba? Allah ne fa ya faɗa ya ce asa an yaba a saka rabbuka maqaman mahmudan. Har yau an rasa gwanin malamin da zai ce al-maqamul mahmud ga iyakacinsa. Wanne ne al-maqamul mahmud? Wanne ne matsayin nan abin yabo wanda Allah zai tashe shi a kai? To saboda haka yan uwa, Allah ne ya faɗa a maulidin suka yi raju, na ce kowa ya koma gida ya ɗauki alƙalami ya rubuta inna arsalnaka shahidan wa mubashiran wa nazira litu'minu billahi wa rasulihi wa tu'azziru. Kamar misali bayi suna cewa to ya zamu yi wa manzo Allah ta'azirin nan mu ƙarfafa shi, ya me ƙarfafa shi? Allah ya ku zan ba ku sample mana ku koyi yadda ake ta'azirin Annabi Muhammadu a gurin Allah. Misalin da i bayar ai yayi shi bayi ko misalin ƙarfafa annabi, ka je ranar Badar malam, ranar Badar ta ishe ka, ranar Badar ta isa ka gane wai me Allah yake nufi, yaya gwargwadon yadda za a ba wa manzo Allah ƙarfafa wannan ranar Badar. Ran da ya tafi da mutum 300, ya tafi da mutane 300 filin Badar, da ije da mutane 300 sai ga su Abu Jahil da mutum 1000. Sahabban annabi kowa sai ya tari mutum 30 sannan ne abin zai daidai. Ubangiji ya ce da manzo Allah, iz tastaghithuna rabbakum fastajaba lakum anni mumiddukum bi alfin min al malaikati. Kadiba Allah ya kidaya adadin mala'ikun, adadin kafiran da suka je za su yaƙi annabi. Da Allah ya kidaya su sai ya ba wa mala'iku tuta, mala'ika 1000, ya ce kowa ije ya tari kafiri ɗaya. Yanzu da Allah ya duniya ma mala'ika ɗaya ba mala'ika guda ɗaya ba hallakar da duniya zai ba. Amma Ubangiji tabaraka wa ta'ala, amma Ubangiji tabaraka wa ta'ala ya ce da manzan Allah, ga mala'iku 1000 nan na aiko ma da su, saboda abin da yasa zan gaya wa mutane in ce su dinga girmama ka, kar su ce ba su sanya ake girmama ka ba, to zan ba su misali, ga mala'iku 1000 nan na aiko maka ya Rasulallah.
Idan an zo, na ce da mala'ikun su tsaya, su dakata. Ba wai cewa ne da sun zo su fara bi ta kan mai uwa da wabi ba, a'a. Iz yuhi rabbuka ila mala'ikati, sai ne wa mala'ikun wahayi. Allah ya ce anni ma'akum. Mutane, mu kiyayi sha'anin annabi. Wallahi tallahi, duk mutumin da bai girmama annabi ba, billahi lazi ba zai shiga aljanna ba. Kuma sannan ba a aljanna ba, a nan duniya ma ba zai dace ba. Girmama shugaba, ɗaukaka shi. Allah ya ce ga mala'iku 1000 nan na turo, to amma su ma ɗin da na turo masu so nake yi, ba abin da nake so su dakata tukunna, zan zo in gaya musu abin da za su yi. Ubangiji ya faɗi cewa ga abin da za a yi, ga abin da za a yi, ga abin da za a yi. To lokaci ya. To saboda haka yan uwa, ina jan hankalinmu mu girmama annabi. Ahalin wannan gari mun gaji ganin girman annabi, mun gaji hidima ga shugaba, mun gaji ɗaukaka lamarin shugaba. An yi manyan auliyawa a cikin wannan gari. To saboda haka Ubangiji tabaraka wa ta'ala, kamar yadda Shehu yake cewa, wa akramahul maula ajalla karamati. Allah ya girmama annabi sallallahu alaihi wasallam mafi girman girmamawa, mafi girman azzamawa. Allah ya azzama shugaba. Saboda haka mu ba abin da yake a gare mu, ba abin da ya rage a gare mu a yau sai ban girma ga wannan janibi soyayya. Kaga saboda wato azziruhu ice soyayyan ma da za ka yi mawace iri ce. Ai kowa ya ji abin da Allah ya ce wajen san annabi ko? A wajen da'a cewa i ka girmama, ka yi taƙawa gwargwadon ikonka, fattaqullaha masadatu. Amma wajen san annabi ba ya ce masadatu ba, masadatu ya ce ba. Ka so shi iya ƙarfinka, har ƙarfin naka ma an fi ƙarfin nasa a nan gurin. Inda dai zai ce yasa kaga wani abin tausayi da waɗansu suke yi, wai mutum ya ce wai ka zo ka nuna mun ayar da Allah ƙarara ya umarni ya ce wai ku so annabi. Ai ka shirya, ka shirya ran da Allah zai ma tambayar me yasa ka faɗi haka. Duk mutumin da ya faɗi wannan, to ranar gamuwarsa da Allah, ran da zai tsaya a gaban zatin Allah, Allah zai ce da shi, wani rashin ladabi kai na yadda kake neman ka tsago min ka'idar da nake so in faɗi yadda za a so annabi? Nufin ka kurin zan ce wajibi ne a gare ku ya ku mutane ku so annabi? Haka kake so a Allah ya faɗa? Ai idan da matsayinsa bai kai ba ne sai a faɗi ga haka. Wannan ayar da Allah ya faɗa ita ce dai kullum za a yi mana bitarta, a gaya muku, a ce ka so shi sama da komai a duniya da lahira. Allah ya ƙara masa tsira da aminci, Allah ya ƙara mana sansa, Allah ya ƙara mana ƙaunarsa, bijahi Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Ga lokaci ya taho, ya zama wajibi mu na wannan ya tamu mai albarka. Allah ya sanya albarka a cikin wannan auren. Sannan kuma ina jan hankali samari, kowa ya ji abin da na faɗa a farko ko? Idan ka makara, wajibi ka je ka karɓi abin da na faɗa a farkon nan, don wani sirri ne babba. Galibi idan na je majalisun maulidi, aka gaban na yin zancen aure, amma yau na faɗa kamar izini ne, duk wanda ya san bai da aure, man istata'a minkumul ba'a falyatazawwaj.
Ku yi aure, 'yan mata a yi musu aure, maza ma a yi musu aure. In ma ba yi ma za a yi ba, Allah ce ka yi da kanka. Sannan in ba za ka iya ba, ya ba da umarni ya ce wa ankihul ayama minkum, duk wanda bai aure ba a cikin ku, ku yi masa aure. Saboda haka Allah ya sanya albarka. Mu karanta Fatiha hadiya ga shugaba.
Baba.